Wannan a cikin Suratul Baqarati, a ƙarshen Suratul Baqarati, ayan da yake cewa lillahi ma fi samawati wa fil ardi ko sai ce mene? Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. Wancan aya lokacin da ta sauka, Allah ya saukar da ita, sai Sayyidina Abubakar da sauran sahabbai suka je suka samu manzo Allah suka ce, ya Rasulullahi, halaka mu ya zo, ai mu halaka. In dai Allah zai riƙa kama mu da abin da muka kulla a zuciya ko abin da zuciyarmu take waswasi a kai, har ya zama za a yi mana hisabi da shi, to ai ba da za mu yi kuɓuta daga wajen Allah. Shi kenan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya saukar la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wannan aya ita ne take a aikace ta goge wancan aya cewa qul in tukhfu, ya Rasulullahi, ka gaya musu jama'anka, sahabbanka, al'ummanka, in kuntum tuya qul in tukhfu ma fi sudurikum ko, wato in kun ɓoye abin da ke cikin zukatanku, qulubukum min muwalatihim, ai duk abin da ya ja wannan cewa Allah ya ce, Allah Tabaraka wa ta'ala yana ga mana la yattakhizul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. Kada mu'minai su yadda su riƙi kafirai a matsayin masoya ba mu'minai ƴan uwansu ba, kada mu yi wannan. Shi ne har a ƙarshe Allah yake cewa yuhazzirukumullahu nafsahu wa ilallahi al-masir. To shi ne Allah ya ci gaba da cewa in kun ɓoye abin da ke cikin zukatan ku ku mu'minai, ma'ana kuna son kafirai, an yadda idan kana rayuwa inda yake musulunci bai da ƙarfi ko kana aiki wurin da yake duk cikin arna ne, ka nuna musu to abu ko friend ne da kai da su duk abokan juna ne, ai mu'amala kamar kana son su, amma zuciyarka kai kada ka yadda ka so su. A baki ka nuna musu komi da komi, ba an ce ko ka je inda suke bautan gumakansu ko inda suke wani abu na shirkar su, a ka dai nuna suna tare su san kai musulmi ne, amma son su a zuciya kada ka yi. Shi ne Allah ya ce in tukhfu ma fi sudurikum, in kun ɓoye abin da ke cikin zukatan ku min muwalati na son su, aw tubdu ko ku bayyana, ɗaya ne. Ba dai Allah ya riga muku wa'azi cewa la yattakhizul mu'minuna al-kafirina ba, to Allah ya sani, in kun ɓoye ya sani, in kun bayyana ma ya sani. Ya Allah, Allah ya san wani. Wa huwa, shi Allah, ya'lamu ma fi samawati, ba ma zukatan ku kawai ba, abin da ke samai da ƙasa Allah ya san shi. Wallahu, shi Allah, qadirun, mai iko ne, ala kulli shay, duk abin da ka sani a duniya, wanda ranka ya kaddara da wanda ranka bai kaddara ba, Allah da iko a kansa. Wa minhu, cikin ikon Allah, ta'zibu man walahu, wato duk wanda ya so kafiri, maƙiyin Allah, maƙiyin annabi, maƙiyin musulunci, maƙiyin Qur'ani, maƙiyin musulmi, to Allah ya sani kuma Allah zai bashi sakayya da wannan. Wato an gane ko? A yaushe ne? Yawma tajidu kullu nafsin, ranar da kowace rai za ta samu ma amilat, abin da ta aikata, sai ka ce ma amilat hu, abin da rai ya aikata. Ɗan uwa, duk abin da ka yi a duniyar nan ka je lahira to za ka gan shi, ba abin da zai ɓoye. Da za ka tsaga ƙarƙashin ƙasa kai saɓon Allah, ko ka tsaga ƙarƙashin ƙasa kai ibada Allah, to ka je lahira za ka ga abinka. Wai idan ɗan adam ya mutu, in aka sa shi a kabari aka rufe shi, da an tashe shi zai ga wani mutum mummunan gaske, ya kai iyaka bai taɓa ganin wani abu mummunan irin wannan mutumin ba, ko kuma wani halitta mai munin gaske. Tun da mutum yake a rayuwarsa ba zai taɓa ganin mummuna abu irin wannan ba. Kuma ga wari iyakacin wari, ba zai taɓa jin wani abu mai wari irin wannan ba. Ya ce, kai ma, dala a ci dala tashi a kabari kenan. Sai ce, in je ina? Ai ni ne aikin ka da kai a duniya. A duniya ka hau ni yadda kake so, yanzu kuma a hau ka. Mummunan aikin da mutum ya yi shi zai gan shi, ga wari ga muni, bai da kyan gani ga wari. Idan kuma mutum ya mutu ya yi kyawawan ayyuka, to zai ga wani irin kyakkyawan halitta, ga kyan kallo, ga ƙamshi, ga daɗi. Sai ce, kai bawan Allah, matso kusa da ni. Sai ce, a'a, ai ba matsuwa ne, zan kwanta ne ka hau ni ne ke ta hawanka a duniya. Eh, idon ka na bacci, bacci na jan ka, haka za ka ta bugawa a gama tarawih, haka za ka ta bugawa a fita sallar subahi, haka za ka ta bugawa a je makaranta, haka za ka ta bugawa a tashi a sallah da daddare.